Li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Annabil Ajwad. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan Radio Express mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita ta 90.3 zangon FM, gaskiya dokin ƙarfe. Wanda har kullum muna tare da ainihin shehin malamin namu, ko in ce shehinan malaman namu a cikin wannan zaure mai albarka na Annabil Ajwad, watan Alshek
Ayyub AA Madugu.
To, sai dai kuma Sheikh Muntaka Falalu ɗan Almajiri ya ɗan ba da uzuri, bai samu daman shigowa ba saboda ɗan wa'insu 'yan dalilai. To, jami'an da ya sada mu da ku, Bilal Aminu, ni da zan ja ragamar shirin, Baban Gida na Gabari, ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
To, kamar yadda dai muka saba bisa al'adar wannan shiri, a bisa ainihin hoɓɓasa da kamfanoni suke ta yi a cikin wannan shiri na Annabil Ajwad, don ganin cewa sun ƙarfafa wa al'umma musulmai gwiwa wajen ganin an ci gaba da wato zage dantse da neman ilimin addinin Islama. To, a yau ma mun samu saƙon watan Alhaji Haruna Lambu mai rediyo, wanda akramakallah ya ba da dakakkun rediyo masu kyau na MP.
Masha Allah.
Dakakku ga su nan ƙwaya 10.
Kai, kai, Allah ya saka.
Ya ce shi ma ga gudunmawansa. MP ne irin na zamani kuwa.
Masha Allah. Wanda za a ci gaba da sauraron shirin.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Shi wannan MP dai akwai abubuwa, yana ƙunshe da abubuwa da yawa. Akwai rediyo, akwai MP, akwai dai ga su nan abubuwa daban-daban.
Allah ya saka da
Har ƙwaya 10 ya bayar. Ya ce a bawa dukkan jama'an da suka samu nasara a cikin wannan shiri na Annabil Ajwad, a ba su.
Masha Allah. Allah ya saka.
To, MP har ƙwaya 10. Sannan kuma akwai watan Fayu Textile, Fayu, kamfanin Fayu Textile, wato Multitrade Nigeria Limited, Fayu Multitrade Nigeria Limited, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Isa Sanka. Shi ma ya ba da turamin zannuwa har guda biyar a cikin wannan shiri.
Allah ya saka.
Shi dai Alhaji Mustapha Fayu, ko kuma in ce Alhaji Mustapha Isa Sanka, yana nan a nan cikin gidan Amana House. Shi ma a nan cikin kantin kwarin Kanon Dabo. Ya ce shi ma wannan atamfofi guda biyar a ba wa dukkan waɗanda suka samu nasara a cikin wannan shiri, ba don komai ba domin a ƙara ƙarfafawa al'umma gwiwa wajen neman ilimin addinin Islam. Sannan kuma akwai Alhaji, wato akwai shugaban kamfanin AMT, shi ma da ke kasuwar Sabon Gari, ƙarƙashin layin Milo, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ado Mahmud Tukur. Shi ma ya ba da, watan ya ba da wato power bank da kuma Bluetooth, irin nan Bluetooth ɗin nan me ake cewa wireless, wanda ake sa na waya kawai a ɗan ɗaura a kunne. Kuma ya ba da power bank, ya ba da kuma cable na caji. Cable ga kuma caza, shi ma caza na waya.
Masha Allah.
Na daban abin nan, ya ce shi ma a bawa ainihin waɗanda suka samu nasara a cikin wannan shiri na Annabil Ajwad.
Masha Allah.
To, dan ganin haka ne ma yasa kuma daman can akwai kaman Nesgen Textile Limited, wanda suka ba da atamfofi har guda 12.
Masha Allah.
Akwai kuma Alhaji Muftahu, shugaban kamfanin Muftex Nigeria Limited, shi ma dai a cikin kasuwar kantin Kwari. Wannan kuma Nesgen Textile ƙarƙashin jagorancin wato Alhaji Abdulsamad, su ne suka ba da wannan turamin zannuwa har guda 12.
Masha Allah.
Sannan kuma ai akwai Alhaji Muftahu, shugaban kamfanin Muftex Nigeria Limited, wanda shi ma ya ba da atamfofi wajen kusan guda takwas ne ko guda bakwai.
Masha Allah.
To ga su nan dai wanda suke, wanda ina ganin lokaci ba zai bar mu tun daga layin namu tuntuni yanzu sai ka duba ga wajen miss call wajen dubu kaza.
bugawa
To amma duba da ganin yadda wannan layin ke cunkushewa, jiya na samu ƙorafin cewa akwai wanda suka ce layin ana ɗan samun tsaiko ko ana samun cunkoso wajen samun a layi.
Saboda yawan
To saboda haka ne wannan hoɓɓasan na ganin cewa to kamata ya ƙara ƙara kan waya, wanda zan ba da lambar wayan da za a kira mu a ta wannan layi. In baka samu ta wannan ɓangaren layukan mu guda biyu ba, sai kuma a koma can.
sai a shiga
Wannan layuka dai da aka saba wanda kuke bugowa a yanzu gashi nan tana ta harbawa, shine 08146621537 da kuma 09048950584. To.
To sai kuma wannan layin da zan bayar shi ma guda biyu ga kan wayan nan an kawo mana, wanda shi kuma 09127770561, da kuma ɗaya layin 07043336033. To kaji har ma ka ga har an bugo. To masha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, akramakallah, bari mu je ga masu sauraro mu ji ko su wane ne akan layi. To bari mu ɗaga wannan wayan mu ji. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce akan layi?
Safiya Hamisu.
Wa?
Safiya Hamisu.
To Safiya Hamisu. To Safiya Hamisu, ba tare da ɓata lokaci ba, zaɓi lamba.
A bani ta biyar.
To lamba ta biyar, lamba ta biyar na cewa, lamba ta biyar na cewa, me yake sa a yi sujjada, me yake sa a yi sujjada ƙabali da ba'adi? Yawwa.
Me yake sa a yi sujjada ƙabali da ba'adi?
Na'am, lalle kin fahimci tambayar. Safiya.
Idan an yi sallah.
Na'am.
Idan ka yi ƙari.
Na'am.
Za ka yi sujjada.
Na'am.
Ƙabali.
To. Malam na jinki.
Idan ka yi ragi za ka yi ba'adi.
To, malam na jinki, akramakallah, ka ji abin da ta ce.
Sosai. Ta ɗauki ƙoƙarin yin bayani dalla-dalla.
Dalla-dalla. To, akramakallah.
Ta yi ƙoƙari sosai.
To, to, to.
Ta samu nasara.
To, ta samu nasara?
Sosai da sosai.
To, akramakallah, ina ganin bari in fara da bata rediyo na kamfanin Alhaji Haruna Lambu. Safiya, kamfanin Alhaji Haruna Lambu mai rediyo ya ce a baki wannan zabgegen ko in ce danƙareren MP mai ɗauke da rediyo da tashoshi masu yawan gaske na zamani irin naku.
Masha Allah.
Ka san shi aka ce MP akan haɗa shi da waya. Ka ji sun ƙure bolin mala.
Gaskiya ne.
To gashi nan Alhaji Haruna Lambu ya ce a baki rediyo guda ɗaya na MP. Sannan kuma akwai kamfanin Nexgen Textile Limited suka ce a baki atamfa guda. Sannan akwai kuma kamfanin Alhaji Ado Mahmud Tukur da ke kasuwar Sabon Garin jihar Kano, layin Milo, ya ce shi kuma a baki abin nan kebul na waya. Sai kuma kamfanin Maraya Kitchen ya ce a baki kofin robobi. Har ila yau, akramakallah, na manta da wani kyauta, amma bari in fara yi mata kyautan tukuna.
Na'am.
Akwai farantin plastic daga kamfanin waton shugaban Lucky Child Academic Alhaji Isa Muhammad, ya ba da shi ma kofuna da farantan plastic.
Masha Allah.
To saboda haka ya ce a baki kofi na shan shayi da kuma farantin plastic.
Masha.
Saboda haka Nafisat Safiya, kin shiga tawagar masu zuwa karɓar kyaututtuka gobe Lahadi da misalin ƙarfe 1. Kina ji na?
Ina.
Yauwa, gobe ki shigo nan gidan Radio Express da misalin ƙarfe 1 domin karɓan kyaututtukan ki.
Kuma wace unguwa take ma?
To yauwa, Safiya, wace unguwa kike? Yauwa, an faɗi suna da su. Eh?
Bacirawa.
To daga Bacirawa, to masha Allah. To bari mu je ga ɗaya layin mu ji wane ne akan layi.
Na'am.
To akramakallah, mun ɗaga Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wace ce akan layi?
Sunana Suleiman daga Darmanawa.
Sunan ki wa?
Hauwa Suleiman daga Darmanawa.
To Hauwa Suleiman daga Darmanawa. To Hauwa Suleiman, zaɓi lamba.
Lamba ta biyu.
To lamba ta biyu na cewa, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, ya bar ajiyar kayan mutane a kan shimfiɗarsa, wa ya barwa ajiya? Na'am.
Na'am.
Na'am, na'am. A ƙara tusa miki tambayar?
A maimaita mun tambayar.
To bari a maimaita. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya bar ajiyar kayan mutane akan shimfiɗarsa. Wa ya barwa? Kin san an bashi kaya, ana bashi ajiyan kaya a matsayinsa na al'amin.
Sallallahu.
Yauwa, da duk kowane mutum ya aminta da shi, saboda haka akan bashi ajiyan kaya. A lokacin da abubuwa suka yi tsanani zai yi hijira, wa ya barwa ajiyan kayan?
Ana ba da zaɓi?
To ke fa za fa ki cinye wa ainihin al'umma lokaci fa, hajiya. Ga jama'a nan fa.
A bani zaɓi.
To ai ke dai gaskiya ki bari sai kin shirya, bari in kin shirya ki abun nan. Ko ba haka ba ne a karamar
Gaskiya ne sosai sosai.
To za a faɗi amsan tambayar ko? To ga wata mun daga wannan. To wace ce akan layi? Sai fa kin nisanci rediyon nan, in kika tsaya kusa, kika zauna kusa da rediyo fa ba za ki ji abin da muke faɗa ba. Za kuma mu iya katse ki.
Ya zaɓi tambaya ta 10.
Ya sunanki? Ai ba mu san wace ce ba, kuma daga ina. In fa ba za ki
Adam ce daga Shada Uku.
To za ki iya barin gurin rediyon nan?
Ba na kusa da rediyo.
To ya sunanki?
Na.
Hello?
Muna jinki.
Sadiqa daga Shada Uku.
Ina ganin bari mu bari sai ta shirya sai abun nan. To.
Hello?
To hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To wace ce a layi?
Sadiqa Adam daga Shada Koko.
To Tofika, Tofika wa?
Sadiqa Adam.
Sadiqa?
Sadiqa ko Tofika?
Sadiqa? To bari mu je ga wannan layi, ina ganin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Wace ce akan layi? Lokaci ya ja.
Shafa'atu Abubakar ce.
Shafa'atu Abubakar.
Rufa'atu Abubakar daga 'yan Shadi Dawakin Tofa.
To Rufa'atu aka maka
Rufa'atu ko Shafa'atu?
Rufa'atu.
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 To.
Rufa'atu.
To.
Shafa'atu.
Rufa'atu.
To Rufa'atu.
To Rufa'atu, yawwa, masha Allah. Rufa'atu daga ina?
Daga Dawakin Tofa.
To Rufa'atu daga Dawakin Tofa. To Rufa'atu.
'Yan Shadi.
Yan me?
'Yan Shadi Dawakin Tofa.
'Yan Shaɗi, 'yan Shaɗi Dawakin Tofa, eh, 'yan Shaɗi. To malam ya rubuta.
Eh.
To yawwa, muna jin ki, zaɓi lamba.
Na zaɓi lamba ta 1.
A to ai an amsa ta 1 yanzu ko aka abin nan.
To a ban ta biyu.
Ta biyu ma yanzu nan aka ambaci ta.
A ban ta huɗu.
To lamba ta 4. Wace ce na Maryamu? Sayyada Maryam. Kuma waye rene ta? Wace ce na Maryam? Ko in ce Sayyada Maryam. Haka ne ko
Haka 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 ma.
Alhamdulillah.
Mahaifiyar Annabi Isa.
Eh to. Kuma wane ne ya rene ta? Na'am.
Ɗan uwan mahaifiyarta ne.
To wa kenan? Muna jin ki. Jama'a miliyoyi sun kasa kunne suna sauraron ki.
Kowa yana sauraro ba.
Amma fa kar ki tafi fa.